Wato duk da tsagaita wuta da aka yi, ƙasar Iran sanda ta ƙaddamar da wasu hare-hare akan Isra'ila, kusan na bye kenan na ƙarshe. Wannan da kuke gani birnin Tel Aviv ne, sanda ƙasar Iran ta bayanai yadda suka zo daga Almayadin English, sanda aka harba makamin ballistic missile guda 31, ya barna a wurare da dama a birnin Tel Aviv da birnin Sderot a ƙasar Isra'ila da kuma wani yanki na birnin Beit Shemesh. Wato bayanan sun zo a kan daman Iran ta ce za ta kai hari a wayannan wuraren, kuma ta kai, ta cike alkawarinta. To ƙasar Isra'ila kuma ta ce Iran ta saba wannan alkawarin. Sannan yanzu nan shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce magana da Netanyahu ke cewa banda ƙasar Lebanon shirme ne, kuma Faransa ba za ta amince da wannan ba. Dole ne ƙasar Lebanon tana cikin tsagaita wutar. Ita kanta yanzu Majalisar Koli na Tsaro na ƙasar Iran ta ce muddin Isra'ila ta sake kai hari Lebanon, to za ta ƙaddamar da hare-hare a kanta, saboda an riga an yi yarjejeniya kuma Amurka ta amince. Dole ita ta amince, tunda ita ba kowa bane ma a cikin tattaunawa, dole ta amince. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai ara, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.